Muna yi wa masoya barka da zuwa tashar Sancy New TV. Mun gode da zaɓar wannan tasha da kuka yi, kuma hallau muna roƙonku da idan ba ku yi subscribe ba, to ku taimaka ku danna mana. Haka zalika ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon abu. Da kyau, muna godiya da wannan. A yau limamin masoya yana ɗauke muku da tsarabar sallah. Tsaraba ce da ba iya maza kaɗai za ta yi wa amfani ba, face har da mata domin samarinsu. Wato, sakonnin barka da sallah zuwa ga waɗanda kuke so kuma kuke ƙauna. A wannan bidiyo mun ɗauko muku sakonnin da ya dace saurayi ko budurwa su tura a text message a safiyar sallah. Yanda za ka yaba wa budurwarka kyawunta da kuma kwalliyar da ta yi. Ke ma yanda za ki yaba wa saurayinki kyawunsa da kuma kwalliyar da ya yi. Ku biyo ni a sannu, gabaki ɗaya za mu kawo muku su a sannu a sannu. Muna godiya.
Wa'annan su ne saƙonnin da za a iya turawa a text message a safiyar sallah domin yi wa saurayi ko budurwa barka da sallah.
Za mu yi amfani da lamirin mace ne ta yadda mata idan suna so sai su juya wannan lamirin ya zuwa ga samarinsu. Mun gode, a saurara lafiya. Daga naku limamin masoya. Da so samu ne a ce na zama mutum na farko da ya fara ganin ki a wannan safiya. Duk da cewa ko wanka baki yi ba a yanzu, amma na tabbata komai kankantar hasken alfijir ya isa ya kore tarin duhun dare. Da fatan kin tashi lafiya kuma kin waye garin wannan rana mai albarka ta sallah. Ina son ki. Yayin da kowa ke ɗokin shan ruwa da cin abinci, ni kuma zuciyata ta kasa yin ko ɗaya. Domin a ganina ko duka ruwan duniya zan shanye, ba za su iya gusar min da ƙishirwar da zuciyata ke ji a sanadin soyayyarki ba. Har sai kaɗai idan na gane ki ne zan iya ci ko na sha. Ina yi miki barka da safiyar sallah. Da yawa sun sa ran za su waye garin wannan safiya, amma Ubangiji bai ba su damar hakan ba. Mu da Allah ya albarkaci rayuwarmu da ganin wannan rana, mu gode masa tare da addu'ar shaida wasu ranakun sallar a nan gaba. Ina yi miki barka da safiyar sallah. A yau farin ciki na ba ranar ba ne, face wacce nake sa ran gani a ranar. Farin ciki na ba waɗanda za su kawo mana ziyara ba ne, face wacce zan kai wa ziyara da kaina. Da kowace bugawar agogo nake ƙara ƙaguwar son ganinki. Kin tashi lafiya? Barka da wannan safiya ta sallah. A wannan rana ta musamman, nake miƙo gaisuwa ta musamman ga wacce ta kasance ta musamman a jerin mutane na musamman a rayuwata. Barka da safiyar wannan rana mai albarka. I love you. Barka da zuwa tashar Sancy New TV, limamin masoya. Ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan muka ɗora.
Wa'annan su ne saƙonnin da saurayi ko budurwa za su iya turawa bayan an sauko daga idi.
Idan zan ba wa kowace mace da na gani maki bisa kwalliyarta, to kuwa bisa adalci ban ga wacce ta kai na bata 1 bisa 100 maki ba. Amma duk da cewa ban ga take kwalliyar ba, ina mai sanar da ke a matsayin wacce ta lashe gasar kwalliyar wannan ranar. Kin ci 100 bisa 100 maki. I love you. Masoyiyata, kin san me? Sabo da kallon ki da na yi yasa duk wacce na gani a taron idin nan sai na riƙa ji tamkar turo ta aka yi domin ta bani tsoro. Ban ƙara gazgata kyawun da kike da shi ba har sai da na sami kaina a tsakiyar waɗanda ba sa da kyan. Da fatar kin yi sallah lafiya. Tamkar yadda jar fure ba za ta yi wuyar ganewa ba a cikin koren ciyayi, to haka ma ko a cikin mata miliyan kika kasance, ba za ki wuyar ganewa ga wanda ya kalla ba. A gurin kyawu dai kam ban taɓa ganin kishiyarki ba. Fata na dai kin yi sallah lafiya. I love you. Na tafiyar da kowane sakan na daren jiya cikin tunaninki. Ban iya na yi tunanin komai ba har gari ya waye. Bayan na tafi sallan idi na yi mamaki ganin cewa duk macen da na kalla fuskar ki nake gani a cikin tata. Hakan kaɗai ya sa na gane cewa idan ban ganki a yau ba, to akwai matsala. Barka da sallah.
Wa'yannan su ne kalaman da saurayi ko budurwa za su yi ƙoƙari su haddace domin faɗawa masoyansu a lokacin da aka haɗu.
Ke, kalli sararin sama. Ko za ki iya faɗa min dalilin da ya sa farin wata bai fito ba a yau? Ok, to ni na san dalilin. Kunyar haɗa ido yake yi da ke. Ban san me yasa ba, amma na tabbata idan ya fito a yau, haskenki ba zai bari nashi ya haska ba. Kin fai kyau amma ta. Kyau sosai fa, sosai nake nufi. Ina son ki, kin ji? Da fari da na ga wannan kwalliyar taki, baki na kasa buɗewa yayi. Wallahi ban san me zan ce ba. Idan na ce kin yi kyau, na rage miki matsayi. Kada ki ji kamar zolayar ki nake yi. Wallahi har a raina nake faɗa miki hakan. Kin yi min kyau sosai amma ta. Ji nake tamkar na sace ki na tafi da ke. Ba wannan ba ma. Wai dan Allah mintuna nawa ya ɗauke ki kina tsara wannan kwalliyar? Amma ta. Ko ma mintuna nawa ne ƙanwata? Wannan kwalliyar ba ta da tsara. Na rantse. Da akwai wasu jumloli guda uku da ba na faɗa wa kowa su bayan ke, kuma a duk sanda kika ji na faɗa miki su, ba na nufin wasa, har a raina da gaske nake. Idan kika ji na ce ina son ki, to wallahi har a raina da gaske nake. Idan kuma kika ji na ce kin yi kyau, to har a raina hakan nake nufi. Da kuma duk sanda kika ji na ce ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, to kada ki tantamar hakan. Kin fa yi kyau ba. Ina yi miki barka da sallah. Kin san me? Sai a yanzu idanuwa na suka sami damar karya nasu azumi. Wai ta ya zan iya daina kallon ki ma? Da wannan kwalliyar dai babu wanda zai kalle ki bai je yana son sake kallon ki ba. Wallahi ƙanwata kin haɗu. Haɗuwa sosai fa. Allah dai ya tsare min ki. Kar wani ya ƙwace ki daga hannuna. Ki wallahi kin yi kyau. Kin yi kyau, ke kin yi kyau sosai.